Ranar Ƙudus, wacce aka fi sani da Ranar Ƙudus ta Duniya, wato International Quds Day, wani taro ne na shekara-shekara na nuna goyon baya ga Falasɗinawa da ake gudanarwa a duk ranar Juma'ar ƙarshe ta kowane watan Ramadana domin bayyana adawa ga Isra'ila da Sahayoniyawa a kan cin zarafin da suke wa Falasɗinawa. An fara gudanar da taron ne a shekarar 1979 a Iran jim kaɗan bayan juyin juya halin Musulunci. Ranar ta kasance wani ɓangare na adawa da ranar Israel's Jerusalem Day, wacce Isra'ilawa suka fara bikin tunawa da ita tun a watan Mayun 1968, yayin da Majalisar Knesset ta ayyana ranar a matsayin ranar hutu a ƙasar a shekarar 1998. A yau, akan gudanar da jerin gwano na Ranar Ƙudus a ƙasashe daban-daban na duniyar Musulmi da ma sauran al'ummomin da ba Musulmi ba na duniya domin nuna adawa da mamayar da Isra'ila ke ci gaba da yi a gabashin birnin Ƙudus. Masu sukar Ranar Ƙudus sun yi iƙirarin cewa rana ce da ke nuna adawa da ƙiyayya kuma nuna wariya ga Yahudawa. To sai dai a daidai lokacin da ɗimbin al'ummar Musulmi suka fito a jiya Juma'a 28 ga watan Maris ɗin 2025 da ta zama ranar Juma'ar ƙarshe a Ramadanan bana, ita ma ƙasar Iraki ta bi sahun sauran ƙasashen duniya na Musulmi domin gudanar da wannan jerin gwano, wanda ya haɗa da wasu baƙaƙen fata 'yan Najeriya da ke karatu a ƙasar ta Iraki, almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, kamar yadda na zanta da shugabansu Sheikh Mahdi Tahir Sanda da ya bayyana man tasirin jerin gwanon.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Tasirin wato muzahara ta Qudus ba ƙaramin tasiri yake da shi ba a duniya da muke a yau. Babban abin da azzalumi yake buƙata shine shirin wanda ake zalunta. Idan yana zaluntar ka ya tarar da kayi shiru, to wannan abin yana ba shi damar ci gaba da zaluncinsa. Amma rashin shirunka da muƙawamantarka koda da sauti ne yana razana shi, sannan kuma yana rage wato tanadin da ya yi maka don ya zalunci ka. Babban misali shine za mu ga a duk lokacin da irin miyagun mutanen da ake samu a gari suna harin mata, a lokacin da mace ta yi kururuwa, ta yi sauti kawai, wannan na iya firgitar da wanda ya nufe ta da mummunan al'amari a kawo mata ɗauki. Ya firgita ya gudu, ko da ko ba za a kawo ɗaukin ba, mujarradin wannan sautin da ta yi ya zama mata wani babban makamin da ya tunkuɗe mata wannan cutarwa ta. To irin haka ne wannan sautin da yake ta tashi daga sassan duniya daban-daban na bayyana zaluncin da Isra'ila da Amurka suke yi, na bayyana ta'addancin da suke ga 'yan uwanmu raunana, wannan yana bayyana su ƙarara kuma yana rage tasirin abin da suke. Kuma duk shekara za ka ga al'ummar musulmai tana ta farkawa. Duk shekara jinainan wa'annan bayan Allah da sauran shi.
Sheikh Mahdi Tahir Sanda bai tsaya nan ba, ya ci gaba da ƙarin haske inda ya ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Alhamdulillah, kamar kowace shekara a irin wannan lokaci, wato cikin wata na Ramadan mai girma, a Juma'a ƙarshe a cikin wannan wata, duk inda raunana suke, wato ‘yantattu ‘yan gwagwarmaya, za ka tarar da suna fitowa domin nuna goyon bayansu ga ‘yan uwansu musulmai raunana mazlumai, wato da ake zalunta a Falasɗin. Wanda a wannan shekara a nan Iraki su ma suna cikin waɗanda suka yi wannan musharakar. Galiban ɗalibai 'yan uwa da suke a nan sukan yi musharaka da jihar da ta tsara wannan abin don su ma ya zama sun sauke wannan takalifin kiran wanda Imam Khomeini ya yi a irin wannan lokaci. To kamar kullum in muka duba za mu ga yau ma 'yan uwa sun fito sun yi musharaka a cikin ɗaruruwan wato Iraƙawa waɗanda firƙa-firƙa ne, jama'a-jama'a.
Da ƙungiyoyin gwagwarmaya mabambanta waɗanda suka fito don su nuna goyon bayansu ga waɗannan raunana ɗin, kuma su bayyana wato bara'arsu ga wannan kiyanin sahayuni ɗin, waɗannan azzaluman mutanen da idan ku sifanta su da dabbobi, ka ci amanar dabbobi, masu kisa na wuce iyaka, kisan ƙare dangi ga yara, ga mata, ga yunwatar da mutane da tsoratar da mutane da rusa muhallansu. To kamar yau, kamar kullum a kowace shekara, irin yau ɗin ma mutanen Iraki, mazansu da matansu da yara, sun fito. Kuma kamar yadda yake, an faro ne daga ƙofa ta muhafaza ta wannan gari, aka zagayo ta babul ƙibla ɗin Abul Fadl Abbas, aka biyo zuwa babul ƙibla ɗin Imam Hussein, aka tsaya aka wato sallami kowa.